Ta ce to baban gidan likitan mu, na ga haɗe-haɗe, saboda haka ba za a bar ni a baya ba. Ta ce kuma wannan karon hadda na 'yar ɗaya ku zan yi oda ita ma. Kun san akwai abun hannu da zobanya su ma na 'yan yara, na taimako, na kariya, na kare sihiri, na ƙaiƙayi ko maka masheƙiya, na kwarjini, waɗanda su ma insha Allahu za su taimaka wa yaranmu ƙwarai da gaske. So an ka sa mata. Sannan ta ce baban gida ka bani mutu ka raba ɗin na yaƙin mata. Na ce da tsada. Ta ce haba, to ai tun da dai duk abin da muke dan mazan nan ne. Na ce cap, da ai kuwa ɗan uwa ashe ina jin sai ya shirya bikin karrama ki, saboda shi wannan haɗi gaskiya dole ne ki samu lambar yabo da jinjinawa da girma da matsayi da ƙarin muruba a wurin mai gida. Mutu ka raba yana da kyau, gangariya ne, ga kyau ga inganci, sai dai tsada. Rena kaɗan ga gayya, wannan akwai tsada akwai amfani, amma ta ce baban gida a samun shi saboda gyara in gyara mai gida da a ce na waje ke gyara, ai gyaran mu na cikin gida mu gyara. Na ce a za ka la muke haƙƙon. Sannan ne wannan hadiya na bata tana kawo zabu ne, ko yanzu ta kawo zabu ne ta sai wannan. So wannan hadiya na bata na Hausa Bajin. Hausa Bajin kun sani mai kyau ne, shi yana fito da duk dattin da ke gaban mace da sanyi da duk wani infection da duk wani matsala, sannan kuma ya matsa mace, ya mai da tsohuwa yarinya, ya mai da bazawara budurwa, ya ƙara danƙon soyayya, ya ƙara daɗin mace sosai. Yauwa, sannan ne kuma ta ce ai baban gida a samun sirrin 'yar gaban goshi. Sirrin 'yar gaban goshi shi ma kun sani na ainihi ne, wani sirrin turare ne, haɗe-haɗe ne na malamai. Kun ga ga laƙanuna nan suna yau a ciki. Su wannan na musamman ne wanda ana sa shi a jiki mace. Wannan za a iya mai da shi jigida, za a iya mai da shi abun hannu. Wannan har shafa shi ana yi a hannu a taɓa mai gida da shi. Sannan ne masu kasuwanci ma, masu aiki, masu soyayya duka ana amfani da shi. So wannan uwa uba a ce a ga kan mai gidan ki kai amfani da shi. So sadakallahu azim, yana da kyau ƙwarai da gaske. So sai wannan ita kuma wacce aka ba wannan haɗin, wannan ita nata ne da na 'yarmu. Sai wannan ita kuma nata gatan bazawara. Gatan bazawara na yi bayanansa ƙwarai da gaske. Abubuwa ne, laƙanona ne ga su na kala uku da kuma waɗannan kala shida ne a ciki. Laƙanona ne sosai, haɗi ne na malamai, abubuwa ne da aka yi amfani da ilimi da hikima wurin haɗa su saboda siya wa 'yan uwa zawarawa girma da daraja. So har masu aure suna yi amfani da shi, suna ne. Yauwa, masu aure da mara aure duka da zawarawa so suna amfani da shi saboda tsabar aikin sani aka ce masa gatan bazawara. Wannan zai yi miki gata, za ki ji daɗinsa. Ko namiji ya yi amfani da wannan 'yar uwa sai kin gane kuranki, balantana ke ke amfani da shi. So ga sunan dai a taƙaice su ne haɗinsu.